Saboda wannan tarba da aka yi mun, ban yi zaton haka ba. Na zo na tarba, sai na ƙara jin ma na zo gida. Biyu, dole in gabatar da godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo wannan lokaci, ya sa ga mu a raye mun fara wancan aiki mai muhimmanci, kuma Allah ya kawo ƙarshen shi. To, godiya ta tabbata ga Allah, an yi an gama lafiya. Godiya ta biyu, ina miƙa godiya ta ga shugaban ƙasa, kuma sarki ma ya taya ni miƙa godiya ta ga alfarmar da aka yi mun na zama cikin wannan aiki ko da ya zo kama mulkin nan, da kuma wato ƙarfin gwiwa da ya bani na ci gaba da wannan aiki, da kuma sanda nake cikin aikin ma, da kuma yadda aka rabu lafiya. Ya kuma ce in na zo in miƙa gaisuwa ta gare ka, to ga ta nan na miƙa. Ina miƙa godiya ta kuma ga dukkan 'yan uwa da abokan arzuka, hakimai da 'yan majalisa duka, ga su da abokai, su Zarman Katsina, su Alhaji Dikko, ga Barde Rariya nan, Dallatun Dutsin-Ma, Shehu Barde shi dama ana tare, ga 'yan uwana Alhaji Umar Lawal, to duka, ga Waziri Ambassador Fargalla, Wazirin Sardauna. To, duk ina godiya ga 'yan uwa.
Duk ina godiya da ina miƙa godiya ta ga 'yan uwa da abokan arzika baki ɗaya, da wanda aka ambata da wanda ma duk ba ambata ba. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.